Wa'yannan 'yan matan ɓarayi sun kashe iyayensu kuma sun tarwatsa ƙauyen. A halin yanzu wannan matan ita take kula da su, cin su da shan su da makarantarsu. Kafin saka muku wannan bidiyo, don Allah kar ku manta ku sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku yi liking, ku comment. Sannan idan wannan ne na farkon ka da zuwa wannan channel ɗin, don Allah ka taimaka ka danna mana alamar subscribing, domin da mun saki sabon bidiyo zaka gani. Bari in saka muku wannan bidiyo ku gani. Wannan matan da wa'yannan 'yan matan guda biyu da kuke gani a wannan bidiyo ɗin, to wannan matan ita ce take ɗaukan nauyinsu, cin su da shan su, sakamakon iyayensu sun rasu, ɓarayi sun kashe iyayensu, sannan kuma an tarwatsa ƙauyensu. Suna yawo a halin yanzu, suna yawo suna bara da sauransu. Shine wannan matan ta ɗauke su, ta ga bai dace ba a ce 'yan mata kamar wa'yannan suna yin bara, sai sun yi bara su ci abinci. Ta ɗauke su, ta rungume su hannu bibbiyu domin ta taimaka musu. Tana kai su islamiyya da komai da komai tana musu. Daga baya kuma ta yi tunanin gwara ta zo a aurar da su, kuma ita ba ta da halin ta aurar da su, shine ta kawo wurin hukuma domin a samu a aurar da su. To ‘yan uwana, dan Allah mu dinga taimaka ma ‘yan uwanmu waɗanda ba sa da gata sai Allah. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo.